Allah ya sa bai mutu ba.
Wai garin yaya hatsari kuka yi ne haka?
Wace irin ƙasƙantacciyar rayuwa.
Ya salam.
Haka za mu rayu cikin ƙasƙanci. Ba 'yanci a cikin kasuwa. Ba.
Jama'a, a kawo taimako mana.
Kai, wani irin shashanci ne za ku cire mutane hanya?
Baba. Baba.
Ba magana ake muku ba?
A kawo mana taimako.
Wai waye wancan ne?
Wannan yana buƙatar taimako, ku kai shi asibitin kasuwa mu.
Wani asibiti, Alhaji? Cikin kasuwan nan. Ko kemis mallakin kasuwa ba mu da shi bare asibiti.
Gaskiya ne, babu.
Ya zan.
Babu kemis. Wani irin shugabanci ne wannan? Wannan ai shashanci ne, ko ba ku da shugaba?
Muna da shugabanci, amma ba ka sanin cewa akwai shugabanci sai lokacin da zaɓe ya zo. Tukunna za ka ga sun bulbulo sun karɓi ƙuri'armu. Da zarar an gama zaɓe kuma za ka neme su ka rasa.
To yanzu lokaci ne da ku da kanku za ku tashi tsaye ku ga cewa kun zaɓi jajirtaccen shugaba wanda zai kwato muku 'yancinku, a gyara muku tituna, a muku asibitoci wanda za ku zai kula da lafiyarku. Wannan ai hauka ne.
Wannan gaskiya ne, domin ku a wannan gabar ita ce damar mu ta ƙarshe. Lokaci ya yi, ‘yan uwa, ga zaɓe yana tafa, lallai ne mu tabbatar mun zaɓi shugaba wanda zai ɓato mana haƙƙinmu. In ka ba haka ba, za mu rayu cikin ƙasƙanci a cikin wannan kasuwa.
Gaskiya ne.
Alhaji, wannan mahaifina ne. Shekarar shi 50 yana wannan aikin cikin ƙasƙanci a cikin wannan kasuwa. Da ƙyar yake samun abin da za mu rayu da shi. Hakan ne yasa ni ma na zo muke aikin nan tare don mu samu abin da za mu rayu da shi. Amma gashi kullum hanyoyi ba kyau. Yanzu gashi rashin kyan hanyar nan ya ja mahaifin nan nawa ya faɗi.
Yanzu abin da nake so da ku, a yi gaggawa ɗaukar shi
Tabbas gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwar Singa da kewayenta kun yi kyakkyawan zaɓi wajen binciko haziki, jarumi, fasihi, adali, jajirtacce, mai kishin al'umma da 'yan kasuwa, wanda a kullum bashi da burin da ya wuce ganin ya samarwa kasuwanninmu kyakkyawar makomar da za mu yi alfahari da ita. Shi ne Alhaji Musa na Banki ɗan gaske. Ya amsa kiraye-kirayenmu na buƙatar neman shugabancin kasuwar Singa da kewayenta. Shi ne ɗaya tamkar da dubu wanda ya gajiya ya ga yau kuma ya ɗauki dakon amanar mu domin nemo mana haƙoƙinmu ta kowane ɓangare. Ya yi ɗamarar yaƙi da zaluncin da ake yi wa 'yan kasuwa wajen bautar da su da kuma tauye haƙoƙinsu. Zai tallafa ƙananan 'yan kasuwa ta hanyar samo musu madogarar da za su tsaya da ƙafafunsu. Zai tabbatar da gyaran hanyoyi domin jin daɗin 'yan kasuwa da baƙi masu shigowa. Zai samar da cikakken asibiti domin ba da taimakon gaggawa ga 'yan kasuwa a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Zai samar da wadataccen haske na fitilun sola domin bayar da tsaro ga dukiyoyinmu, musamman a lokaci na dare. Zai tsaya kai da fata domin ganin dukkanin wani tagomashi da ke tahowa daga gwamnati ya iso gare mu kai tsaye. Tabbas da mai kama ake ɓota, Alhaji Musa na Banki ɗan gaske shine amsa. Ku fito mu nuna goyon bayan mu ga mai kishinmu wanda ya san matsalolinmu. Shugabancin kasuwar Singa da kewayenta sai Alhaji Musa na Banki ɗan gaske. Farar aniya laya. Wannan saƙo ne daga shugaban Kwankwasiyya na gidan Bata, Gamba Madaki, tare da mataimakinsa Murtala Sarauta.